Na ce na rantsi da Alƙur'anil Karim ba PDP suke ma aiki ba. Na rantse har ga Allah suna da touch da Government House da APC. Majigiri ubangidansu yana da touch da Government House APC. Suna da tsari yaya za su lalata PDP. Su ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce tsakanin shi ga Allah bai da kwanta da Majigiri, tsakanin su ga Allah bai da kwanta da Shema, tsakanin su ga Allah bai da kwanta da APC. Wallahi tallahi zan dawo nan wurin in kare ta kaina. Ko jiya da za ku taho daga Government House kuka taho, don Allah dan Annabi ku zo ku fuskanci gaskiya. An gane ku, an san ku, an kun faɗi action ɗinku ya gwada ku ba masoyan PDP ba ne. Action ɗinku ya gwada ku so kuke ku tarwatsa PDP. Action ɗinku ya gwada cewa ku ba ku ma so wani wanda zai taimaka ma mutane. Nan wa kuka zo kuna kiranye ga mutane kan cewa a bi ku, a bi ku, kuna kyamata wancan, kuna ma wancan jagora Sanata Lado Dan Marke, wanda Allah ya riga ya ɗaukaka shi, jagoran wannan jam'iyya wanda shi Allah ya ba, kuna ya ƙashi kan cewa yana yin abin da ba ku iya yi, ba ku iya kyauta, ba ku iya sadaka, ba ku iya taimako, ba ku iya ba da zari, ba ruwanku da mara lahiya, ba ku sai tasul, sai wajen magana ya za ku yi ku anshi jam'iyya. An taɓa ansa jam'iyya haka? A cikin jam'iyyar PDP banda Lado Dan Marke, a cikin jam'iyyun nan gaba ɗaya wa ke yi? Gwamnati kanta ita ba ta yin abin da wannan bawan Allah ke yi. Abin da ya sanya na kirawo ku domin in yi ɗan tsokaci kan bayanin da wasu bayan Allah suka zo suka yi jiya. Ni PDP nake. Abin da ya bani mamaki, wanda ya jagoranci abin wanda ya zo, zan mai da martani kan abin da suka zo yi, amma sai na faɗi shin su wane ne, shin 'yan ma PDP ne tukun tun kayan aje ko ina.
To mu je zuwa.
Na farko wanda ya zo ya jagoranci waɗanda suka zo shine Salisu Uli. Salisu Ulin nan former organizing secretary ne na PDP, former chairman ne na riko na PDP can baya. Lokacin da aka zo lokacin su yayi suka sauka, sai aka yi jam'iyya, aka yi caretaker committee na jiha. Su ɗin nan suka ja baya, suka ce a'a, mu ba mu yarda da wannan caretaker committee ba, ba halattacce ba ne gare mu. Suka aka gaya, suka tai national headquarters. National headquarters ce mu su muka yi, mu muka yi su, halattacce yan PDP ne, masoya PDP ne, masu son ci gaban PDP ne. Suka yi petition, aka koro su. To ina so a gane shin wane ne ma wannan Salisu Ulin. Salisu Ulin nan fa yana a matsayin chairman na caretaker committee. Mai girma His Excellency Atiku Abubakar ya zo campaign ɗin shi na neman zaɓe a matsayin flag bearer na PDP. Shi ɗin nan ya yi posting, har yanzu ga posting ɗin nan zan gwada muku, inda ya ce mu muna gida muna shan shayi. Ɗan PDP, mai mukamin PDP, ya ce mu muna gida muna shan shayi, saboda haka duk abin da za ku yi na PDP ba mu yarda da shi ba. Kaga kenan ba su yarda da takarai Atiku ba, ba su yarda da duk abin da PDP ta tsara ba. To yanzu wannan mutumin shi zai zo ya yi magana. Kuma ni abin da ya ƙara bani mamaki, mutanen da ba ku yarda da su ba, kuka ce kun yaƙe su, ku ba ku yarda da cewa su ne 'yan riƙo ba, yaya za ku zo neman sayan fom wurinsu? Kun manta wata 2 da ya wuce lokacin da aka ƙaddamar da kwamitin da za su zo, duk wanda ke sanya takara na jam'iyya a kowane level ya zo ya sai fom? Ba ma in ma ba ku sani ba, ba fom ba ake fara saye ba. Tun farko abin da za ka fari, za ka koma ward ɗinka kai sai abin nan na expression of interest. In ka saye su, ka zo sai ka zo local government ɗinka ta endorsing, daga nan sai ka taho jiha. Wata 2 kuma kun san ana haka, kuka ce ku ba ku yarda da suka yi wannan tsarin ba.
Sai bayan duk da aka gama wannan, duk an gama wannan, mai niyya yayi, mai so yayi yayi, wanda duk an riga an gama wannan, sai yanzu ku zo kuma da kuka tashi zowa sai kuka taho wai da local government guda shidda, biyu daga wannan, biyu ko daga wannan zone. To wannan jam'iyya ce kuma ka zo kana faɗin personalities, ka ce wane na cikin ku, wane na cikin ku. To wai mu haka za mu zauna ba mu ci gaba? Wanda ya shekara 40 yana cikin jam'iyyar nan ba ta ƙaru ba, wanda ya shekara 35 tana cikin jam'iyyar nan, su ne wanda ya aji aiki, su ne abin nuniya ga jam'iyya. Wai yanzu ita jam'iyyar nan shi kenan so ake kowa ya zama bawa, za ka yi nuniya da waɗancan. Kuma haka sani kai kowa ya san kowa ya kai. Na ɗaya, kai babban yaron Majigiri ne, Majigiri kuma babban uban gidan Shema ne. Saboda haka kaga kenan mai gidanku gaba ɗaya ya bar jam'iyyar nan, ya tafi ya koma cikin jam'iyyar APC. Da komi ake yi, da ku ake komi can, kuna so ku zo nan ku lalata PDP. Idan ba so kuke ku lalata PDP ba, yaya in za ka yi abu sai ka yo gayyen local government guda biyu daga kowane zone? Kaga kenan tun farkon farko batanci ku taho da shi, ba sai fom ku taho da shi ba. Kuma in za a sai fom, ai ku kun san wajen jam'iyya ta ba da taswirar daga rana kaza zuwa rana kaza za a yi expression of interest, daga rana kaza zuwa rana kaza za a yi World Congress, daga rana kaza zuwa rana kaza za a yi kaza. Komi ta zayyana har to state level. Me ya kawo ku je in ba neman rikici ba? Me ya kawo ku je in ba so kuke ku lalata PDP ba, kamar yadda jagoran can naku ya turo ku cikin mu don ku zo ku watsa mu? Kowa ya sani, ko jiya da za ku taho daga gaman house kuka taho. Don Allah dan Annabi ku zo ku fuskanci gaskiya. An gane ku, an san ku, an kun haɗi. Action ɗinku ya gwada ku ba masoyan PDP ba ne. Action ɗinku ya gwada ku so kuke ku tarwatsa PDP. Action ɗinku ya gwada cewa ku ba ku ma so wani wanda zai taimaka ma mutane. Nan wa kuka zo kuna kiranye ga mutane kan cewa a bi ku, a bi ku, kuna kyamata wancan, kuna ma wancan jagora Sanata Lado Dan Marke, wanda Allah ya riga ya ɗaukaka shi, jagoran wannan jam'iyya wanda shi Allah ya ba, kuna ya ƙashi kan cewa yana yin abin da ba ku iya yi, ba ku iya kyauta, ba ku iya sadaka, ba ku iya taimako, ba ku iya ba da zari, ba runku da mara lahiya, ba ku sai tasul, sai wajen magana ya za ku yi ku anshi jam'iyya. An taɓa ansa jam'iyya haka? Kuma in jam'iyyar nan zaka ansa, don Allah dan Annabi, me ya sanya in za ka yi mitin ba ka zowa gidan jam'iyya, sai ka tai wani ofis can ku laɓe ku yi abubuwan ku sannan ku taho? Ka diba ma cikin maganar ka an yi cewa kuka yi kun yi marching zuwa state headquarters. Daga ina kuka yi marching? Kaga sai da kuka gama abin da kuke yi. To Allah ba zai ba ku nasara ba. Maganar watsa, ku zo ku watsa PDP ko ku sa ma PDP hitina ciki ko kuma wani abu, ba za ku ci nasara ba.